Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa kamar kowane lokaci da na saba bamu ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kowane lokaci ina ɗauke da tsaraba, tsaraba mai muhimmancin gaske, wato tsarabar ingantaccen maganin hawan jini. Maganin hawan jini wanda insha Allahu wannan magani mujarrabin ne ga duk wanda yake fama da hawan jini, ba wai zai ɗan yi sauƙi ba ne ya sake tashi, da izinin Allah za a rabu da shi ne baki ɗaya, za a warke a rabu da hawan jini, ba zai ƙara tashi ya hai ba, ba zai malo ba, ba zai ƙara ba da matsala ba. Insha Allahu za a warke a rabu da shi baki ɗaya, a rabu da cutar. Amma kafin na muku bayanin wannan magani, idan zuwan ku ne na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin wasu fa'idoji da zarar mun ɗora YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Haka dukkanin magungunan da muke bayarwa fi sabilillahi, idan an jarraba an dace, a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani game da wasu fa'idoji da muka bayar ko kuma tambaya akan abin da ba a ji mun yi bayaninsa ba, za a iya tuntuɓar mu a lambar waya 08036472402. To da farko abin da za a nema a haɗa domin magance matsalar cutar hawan jini su ne kamar haka. Abubuwa ne guda biyu. Na farko za a samo ganyen kuka, ganyen bishiyar kuka. Yawwa, idan aka samo ganyen bishiyar kuka ɗanye, sai a shanya shi a inuwa. Kada a shanya shi a rana. Idan aka shanya shi a inuwa ya bushe ramas, sai a dake shi a yi garinsa. Idan aka dake shi ya zama gari, garin a tankaɗe shi da rariya ta laushi. Ya yi laushi kar ya yi tsaki-tsaki. Idan aka tankaɗe shi ya yi laushi ya yi luɓus, a tara shi ya kai kimanin cokali 90. Babban cokali fa na cin abinci, ba ƙaramin cokali teaspoon ba, babban cokali na cin abinci. A riƙa aunawa da shi cikinsa sau 90. Kun ga kuwa gari mai yawa kenan. Cikinsa sau 90 ake buƙata mutum ya yi wannan gari. Idan aka samu garin ganyen kuka wanda aka dake shi ya yi laushi, cikin cokalin cin shinkafa 90, sai a samu wata kwantena, wato ma'ana wata roba ko wani kwano mai marfi, sai a zuba a auna wannan garin kuka a zuba a ciki a rufe. Idan aka rufe wannan gari, sai a nemo zuma ingantacciya, a tabbatar masu ganin zuma ne suka ɗebo ta, ba wai zuma ce wacce aka haɗa siga aka kawo saƙar zuma aka tsoma ta a cikin dafaffiyar siga ba. A sami ingantacciyar zuma, ruwan zuma mai kyau mai yawan gaske shi ma. Za a iya nemo kamar kimanin lita 1 sai a fara da shi, duk da ba lallai ba ne ya gama maganin. Abin da za a yi kenan, idan aka samo wannan zuma ingantacciya, wato kamar kimanin lita 1 ko lita 2 ko lita 3 ma, yawwa, to sai a adana ta, a ɗauki lita 1 a buɗe. Ranar mutum zai fara sai ya rubuta wannan rana, ranar kaza ga watan kaza. Yawwa, sai mutum ya rubuta ranar da zai ƙare, ya lissafa ranar. Mutum zai iya farawa farkon wata ya yi lissafi. Misali watan Turawa da yake kwana 30, mutum sai ya fara da shi. Ya na fara yau 1 ga wata, to zan ƙare ranar 30 ga wata. Mutum zai rubuta shi kenan. Sai a fara shan wannan magani wannan rana da sassafe, za a ɗebo cokali 1 na wannan garin kuka da aka tankaɗe shi ya laushi. Idan aka ɗebo cokali 1, sai wato a ɗauko wannan litar zuma, sai a zuba a saman wannan garin kuka cokali 1, a cakuɗa, a cakuɗa, a cakuɗa. Shi zumar za a samu wani ma'auni wanda aka tabbatar da in aka ɗebo shi aka zuba wannan garin kuka cokali 1 zai kwaɓa shi, zai kwaɓa shi ruwa-ruwa haka. Yawwa, sai mai wannan matsalar hawan jini ya shanye wannan garin kuka da aka kwaɓa shi da zuma. A yi bismillah a shanye.
Da rana bayan an ci abinci a ƙara ɗebo gari ɗaya, garin kukan nan cokali ɗaya kenan. A zuba wannan zuma a kai a cakuɗa shi, nan ma mutum ya shanye. Da daddare bayan an ci abincin dare, nan ma a ɗebo garin kukan nan cokali ɗaya sai a zuba zuma a kai a cakuɗa mutum ya shanye. An sha cokali uku a wannan ranar. Gobe ma cokali uku, yadda aka sha wannan haka za a sha wancan. Kun ga uku uku sau 30, kwana 30 kenan, shine za a samu 90. To shi yasa muka ce a auna wannan garin kuka cokali 90. Haka mutum zai ta sha har kwana 30 a jere, kar a yi tsallake. To insha Allahu za a je a nemi hawan jinin nan sama ko ƙasa a rasa. Mutum kafin ya fara amfani da shi ya yi gwaji. Bayan an fara amfani da shi da kamar sati ɗaya ko kwana 10 za a iya yin gwaji a ga ya wane result aka samu. To insha Allahu za a sha mamaki wannan gwaji na biyu da za a yi bayan an fara shan magani. Ko in ce gwaji na farko bayan an fara shan magani, kafin a fara a yi gwaji. In an fara da kamar kwana 10 a yi gwaji, to za a yi mamaki sakamakon da zai bayar da na farkon nan. In aka kai kwana 20 ana sha, nan ma za a iya ƙara yin gwaji. Nan ma za a ƙara shan mamaki akan sakamakon da za a gani akan wancan gwaji na farko da aka yi. Sai gwaji na uku bayan an ƙare, nan ma in an ƙare ma za a iya ba da kamar sati ɗaya bayan an gama shan wannan magani sai a sake zuwa a yi gwaji. Nan ma a ga wane sakamako za a samu. To insha Allahu za a yi mamaki. Duk bayan wata ɗaya ma mutum zai iya yin gwaji, ko bayan sati biyu zai iya zuwa ya riƙa yin gwaji bayan ya gama amfani da maganin, ya tabbatar da wai hawan jinin nan ya tafi ne gaba ɗaya ko akwai shi. Mutum zai riƙa yin gwaji. To insha Allahu ba za a ƙara samun jinin nan ya hau ko ya ba da wani result daban wanda ba daidai ba. Insha Allahu daidai za a riƙa samun sa. Don haka mun ba ku wannan taimako fi sabilillahi daga nan wannan channel ɗin namu na Magani a Gonar Yaro. Na haka ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Kuma idan zuwan ku ne na farko wannan channel namu, kada ku mance da subscribe. Insha Allahu mun ba ku wannan taimako fi sabilillahi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne naku a kullum Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu ta lambar waya ko tambaya akan wani abu da ba a ji mun yi bayaninsa ba. Za a tuntuɓe mu 08036472402, 08036472402. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.